Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare da ku a wannan lokaci. Ya ku yan uwa, da na sani takan zo ne idan mutum ya ƙi amfani da waɗannan abubuwa da za mu lissafa. Na ɗaya, ya ƙi duba tarihi ko kuma ya ƙi gyara kurakurai wanda ya gabace shi. Na biyu, ya kasance baya da manufofi da ya tsara a rayuwar shi. Sannan na uku, ya bari lokaci ta kubuce mishi ba tare da ya ci moriyarta ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'ani yake faɗa mana cikin Suratu Yusuf: "Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab." Lallai fa a cikin kissoshinsu, a cikin labaransu, a cikin tarihi, to fa ibra, akwai darussa, akwai ibra sosai. Amma sai ga suwa? Li ulil albab, ga masu tunani. Ta yaya? Idan ka duba tarihin zaka ga kurakurai da waɗanda suka yi, kurakuran magabata wanda suka yi a baya, sai kai ka gyara. In ka gyara, me zai sa ka kai? Sai ka tsara manufofinka. Bayan ka tsara manufofi, za ka saita ma kanka lokaci: ya kamata a ce na cimma kaza, buri kaza a wannan lokaci. To hakan ba ƙaramin tanadi ba ne. Saboda haka ya kasance mun siffantu da waɗannan ɗabi'u uku. Na farko, mu duba tarihi. Na biyu, ya kasance mun tsara manufofi. Sannan na uku, mu ci moriyar lokaci. Allah maɗaukin sarki ya samu iya makan mu tanadi duniya nan da kuma lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.